Tashar Kundin Shahara.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda suke gabatar da bukukuwa ko kuma tarika, ko a turance shine ake cewa master of ceremony. To gaskiya wannan abu dai a wannan lokaci, a yadda abin ya shafi bukukuwa, wani abu ne da izo ya tsayar da dukkan wata harka a tsaye cak ga dukkan wani vendor da ike da ruwa da tsaki a cikin harkar biki, wato masu gudanar da al'amura na bukukuwa, imma daga masu gidajen da ake kamar event centers zuwa kamar su DJ, masu yin abinci da duka dai irin waɗannan abubuwa, masu hotuna ne. Babu abin da wannan, babu wani mahaluki da yake wannan sana'a da zai ce wannan abu bai shafe shi ba. Kin ga da a Kano za mu iya cewa a sati guda ɗaya da wahala, da wahala duk girma ko ƙanƙanta event center, wato gurin gudanar da taro, a wayi gari ki ga cewar babu wani biki da ake gudanarwa a wannan sati. Akwai guraren da zaki ga a sati ɗaya za su iya yin biki uku, huɗu, biyar kowace rana, ya danganta da girman guri da kuma yadda mutane suka karɓi wannan guri. To saboda haka wannan abu dai kawai ya zo mana bakatatan ta yadda ba mu yi tunanin shi ba, sai dai mu ce alhamdulillah, Allah kuma ya sa haka shine mafi alkhairi, domin hanya ce da aka yi amfani da ita a kare lafiyar al'umma gaba ɗaya. Yadda dai abin yake a yanzu, da yawa akwai bukukuwan da an gudanar da su ba tare da taruka ba. Kamar ranar da mai girma gwamna ya ba da sanarwar an tsayar da dukkan wasu gidajen taro, ranar a washe garin wannan rana akwai biki da nake da shi da ya kamata a yi. To kin ga za ta fara bikinta a wannan rana na wata medical doctor. To ki kaddara a wannan rana sauran kwana 2 a biki, kin ga babu zancen ɗagawa. Mutane da yawa dai da muka sassani waɗanda bikinsu suke kusa da kusa, gaskiya an riga amma gudanar da bukukuwan, wasu kuma za a gudanar. Kawai za a yi ɗaurin aure, mata su ɗan yi taron su a cikin gida, ba wai ma a gayyato jama'a ba, iku iku 'yan gidanku ku ɗan yi abin da za ku yi, a tattara amarya a kai ta, irin yadda ake biki na da kenan. Wasu kuma magana ta Allah sun ɗaɗɗaga bukukuwansu. Kamar akwai wacce ta ce min, kai, mun yi ashobi kala kala, mun daɗe shekara guda muna shirin bikin nan, so kawai mun haƙura mun ɗaga har sai ranar da Allah ya kawo mana sauƙin wannan ibtila'i tukunna, insha Allahu sai mu gabatar da dukkan abin da za mu yi. A batu kuma da ake yi na harkar shafar kasuwanci, wannan ba wai mu kaɗai ba, kowa wannan abin ya shafe shi, ba wai kamar ni kaɗai ba. Kamar a ce ne a rana ko kuma a sati ɗaya kina da haja da zaki siyar da ita aƙalla aƙalla so uku. To kuma sai aka zo hajar nan a satin nan ma baki siyar ba, wani satin da izo baki siyar ba, ba ma wanda zai siyan ba, za ki fita ki siyar ɗin ba, ballantana wani ya siya. To kin ga kenan komai ya tsaya cak, sai dai muna ta addu'a, muna kuma fata Allah ya gaggauta kawo mana ƙarshen wannan iftila'i, Allah isa ya zama mana kafara gaba ɗaya domin a ci gaba da abubuwa yadda suke. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Surayya Yahaya daga jihar Kano, ɗaya daga cikin masu gabatar da bukukuwa. A kamar yadda kika tambaya, gaskiya ne da jihar Kano lokaci ne na hada-hada. Za ki ga duk wani sati na Allah ko ina kika gilma dukkan wani wuri na tarika da ake yi, wato abin da muke kira event centers, da wahala ki wuce wannan sati izo a ce tun daga ranar Laraba mostly zuwa Asabar, ranakun da ake.
Ki riko da su a gani na za su sake cire tuta.